Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin screen ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mahashek English, ko kuma ta shafin mu na Facebook mai suna Mahashek English. Mun gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana. Sai mun ji daga gare ku. Mun gode. A yau kuma muna matattakalar da muke kira wato matattakalar how to form possessive adjective, wato matattakalar benen da yadda za mu iya mayar da kalma ya zamanto mun faɗi abu, mu faɗi abu cewa abu kaza namu ne. Gashi nan, wato darasi na 5.2, how to form possessive adjective, yadda za mu mayar da kalma wadda take da asalinta pronoun ce, wato wakilin suna ce, sai ta zama possessive adjective, wato kalmar mallaka. Misali, kalmar I, ga kalmomin nan: I, we, you, he, she, it, they. To na farko, kalmar I, idan za mu mayar da ita kalmar mallaka, I ni. My, ita kalma I ita ce za ta zama my. Kalmar I ni sai ta zama my, ma'anar nawa. We mu sai ta zama our, ma'anar namu. You kai ko ke ko ku sai ta zama your, naka ko naki ko naku. Sai kalmar he, shi, ita ce take zama kalmar his, wato nasa. Nan kalmar she ita ce take zama her, nata. Kalmar it ita ce take zama its, nasa. Wato it wakilin suna ne na abin da yake ba mutum ba, kamar dabba. Misali a ce biri. In za ka ce abu na biri ne, ba za ka ce his ba ko ka ce her ba. Yawwa, ko kuma abin da yake ba mai rai ba. Saboda haka it sai ya zama its. Nan kuma they, su, kalmar they sai ya zama wakilin mallakar su, kalmar mallakar sai ta zama their, wato kalmar their. To yanzu ga abin da muka faɗa a cikin misali domin ya ba ku damar kuma ku kwatanta, ku aikata, ya zamanto ya taimaka muku wurin isar da saƙon Turanci ingantacce. Misali, I ya zama my, sai ya zama me? My father, my father, babana, my father, babana. We ya zama our, sai ya zama me? Our mother, babarmu. Our baba, our mother, babarmu ko mahaifiyarmu. You sai ya zama your, sai ya zama a cikin misali your uncle, your uncle, kawunka ko kawunki ko kawunku. Sai she, okay, he sai ya zama his, sai ya zama his in-law, his in-law, his in-law, sirikinsa, his in-law, sirikinsa. Sai she, kalmar she, wakilin pronoun ɗin she shine ya zama her, shine ya zama gashi a cikin misali her aunt, her aunt, innarta ko gwaggwanta. Daga nan sai kalmar it, kalmar it sai ya zama its, sai ya zama its tail, jelarsa, misali kamar ɗan biri ko kare.
Its tail, its tail, its tail. Sai wannan kalmar they, kalmar they shine ya zama, ita ce ta zama their, ita ce ta zama their. A misali sai ya zama their house, their house, their house, gidansu, gidansu, gidansu. A da they su, their nasu. In aka haɗa ta a magana sai ya zama their house. To kowace kalma idan muka yi nazari, muka tankaɗe kuma muka rairaye, za mu ga za ta taimaka mana wajen isar da saƙo na yau da kullum da Turanci. Don haka ga wani ƙanƙanin aiki da za mu ɗora a cikin darasi na 5.3, wanda shine za mu ɗora, za mu ga wani yadda ake wato ainihin aiki da waɗannan abubuwa, amma ta hanyar baku aiki ku yo shi ku turo kamar yadda aka saba a cikin ajin da muke karatu da ku. Misali aka ce "Use the suitable possessive adjective to fill", ma'ana a yi amfani, ku yi amfani da wato suitable possessive adjective, kalmar da take nuna mallaka wadda ta dace, wadda za ta dace, to fill, domin a cike gurbin da za a baku. Misali aka ce "Use the suitable possessive adjective to fill the gap", ku yi amfani da wato suitable adjective, kalmar da za ta dace, wato adjective, kalmar mallaka da za ta dace domin ku cike gurbin da za a baku a matsayin aiki. Kuma kamar yadda na faɗa cewa wannan aikin, kamar yadda aka saba, kowa ya yo shi ya turo aji domin a duba masa. Waɗanda ba sa turowa su daure su turo, saboda idan ba kwa turowa ba za mu ga fahimci cewa iya wane mataki kuka kai na ci gaba ko akasin haka ba. Idan akwai gyara, idan ana gyara muku a haka ne, sai ku riƙa samun abin da ake kira improvement, wato ci gaba. Aka ce misali, aka ce dash, sai muka sa her, she ita ce ta zama her name is Mary, ma'ana her name is Mary, amma she aka bayar. To daidai wannan giɓin sai a fito da haƙiƙanin she ɗin ya zai kamata ya zama. Her name is Mary, sai aka ba ku she domin ku gane she ce ta zama her. Her name is Mary. Don haka gashi nan na ɗaya zuwa na takwas. Na ɗaya, Bingo is dash I dog. To wannan I ɗin sai mutum ya juya ta ya mayar da ita kalmar da za ta nuna mallaka, adjective ɗin da zai nuna possessive adjective, wato adjective ɗin da zai nuna mallaka. Sai na biyu aka ce dash, sai aka ba mu she, aka ce she, sai aka ce aunt is called Hauwa. Sai na uku aka ce dash, sai aka ƙara ba da I, aka ce cat eats fish. Saboda haka wannan I ɗin shi za a juya a yi masa shigen na nan ya zama an cike shi a nan. Sai kuma na nan na biyar, number five, aka ce we parrot is from Misra. Wannan we ɗin ita ce ake so mutum ya canza ta ta nuna possessive adjective, ma'ana we ɗin amma ta mallaka. Nan kuma na shida aka ce he wife is called Halima. Saboda haka sai a canza wannan he ɗin ta zama abin da ya kamata ta zama a nan. Sai nan kuma na bakwai aka ce they, sai aka sa a cikin bracket, ma'ana ana nufin they ɗin nan za a canza ta dawo nan a sa ta don ta nuna haƙiƙanin mallaka. Aka ce they, sai aka sa son is 10 years old. Saboda haka sai a kalla, sai shi ma a canza shi. Kuma in ma mutum bai gane yadda zai ba, sai ya koma farkon karatun zai gane insha Allah. Na takwas aka ce you nephew lives on a farm. You nephew lives on a farm. Sai a kalla shi ma you ɗin ita za a canza a sa a nan. Sai ya zamanto mutum kowa ya rubuta a takarda, sai ya ɗau hotonsa, sai ya turo mana ta aji kamar yadda aka saba. Da fatan kun fahimci ita ma wannan matattakalar. Sai a matattakalar Turanci ta gaba nake cewa mu zama lafiya.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone When you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Da kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.